Ga mu da ci gaban ƙayataccen littafinku mai suna 'Yar Kale, wallafar Fauziya Tasiya Umar, da yake zuwar muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma muna ƙara sanar da ku masu sauraro, za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa a wannan tashar. Ku dai ku kasance da mu a ko da yaushe.
Barka da zuwa Taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Sai bayan ta yi sallar asuba ta ɗauki wayarta ta buɗe, ta rinƙa ganin alamar kiransa, ta yi murmushi, kira ya fi 30. Ta buɗe gurin rubutun saƙo, ta yi gajeren rubutu da cewa, "Fatan ka tashi lafiya sirrina, me ya hana ka bacci mijina har ka damu kanka? Ko da ni ko ba ni muna tare, Rahama taka ce forever." Sama-sama yana kwance ya ji shigowar saƙo, ya miƙe da sauri ya buɗe yana karantawa. Ya bi layin ƙememe ya ƙi shiga. Takaici da baƙin ciki ya sa shi kiran layin Maryam, shi ma ya ji shi a kashe. Dole ya koma ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zan yi maganin rainin ki Rahama." Nasiba da ke shigowa ta tsaya tana kallonsa, ya ɗago suka haɗa idanu. Ta yi masa wani irin kallo, sarai ya san na me. Ta tako ta zauna ta ce, "Wace Rahama?" Mai da kansa yi ga danna wayarsa, ta san hakan me yake nufi, wato ba za ta samu arzikin amsa ba. Ciwon hakan take ji sosai, ta ce, "Mukutar, magana nake yi maka, wace Rahama?" Zuba mata idanu ya kara wayar a kunnensa, ya miƙe yana cewa, "Khalil, kana Kano ne?" Shiru sannan ya ce, "Okay, ka je ka gano min yarinyar nan sannan ka haɗa ni da ita a waya." "Shit, Khalil, ba komai na ce. Rahama matata ce, dole na sa ido akan lamarinta, ko da kuwa ba na son ta, domin amanarta ta rataya a kaina. So tambayar lafiyarta da son magana da ita ba yana nufin na sakko ba ne, ina nan akan bakana kamar yadda ka sani. Ko yanzu ta kaɗa min zan iya mayar da ita inda ta fito." Murmushi Khalil ya ce, "Shikenan zan je, amma yaushe za ka dawo?" Tsaki ya ce, "Me ruwanka da dawowa ta ne? Muktar, ba na son ka shiga fushin Ubangiji akan yarinyar nan. Ba matsuwa na yi da ganin ka ba, ina maka sha'awar riƙe amanar mahaifinka ne." Sai da Rahama ta ƙarar da ruwan butar nan kaf har wani zufa ta rinƙa haɗawa, sannan ta fito a bayin ta kwanta. Cikin ɗan lokaci ta ji mararta da ta ɗaure ta saki, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Bayan ta tura masa zafafan kalaman good night, ta kashe wayarta cike da tunani biyu. Bacci ya ɗauke ta, ta san duk da tana bakin ƙoƙarinta wajen cire tunanin Khalil a ranta, sai dai ita da kanta tana mamakin yadda aka yi ya kasa mantuwa a ranta, ko dan ya kasance mai alkhairi gare ta. Tambayar da take yi wa kanta kenan ba ta da amsa kullum da ko da yaushe. Kwanaki suka yi ta turawa, haka kuma aka cinye wata 8, ya zama na shekara an tafi ta uku kenan. Lokacin suna level 300 a karatunsu. Karatu suke yi ka'in da na'in, kai ya ɗauki tururi, ƙwaƙwalwa ta ɗauki zafin gaske, don suna rubuta project ne daga shi sai graduation. Kansu ya ɗauki zafi sosai, ba su da lokacin kansu bare na wani. Hakan ya haddasa yankewar saƙonninta na gaisuwa da fatan alkhairi gare shi, dalilin da ya shigar da Maccido cikin damuwar da ya kasa gane dalilinta. Shi dai ya san duk sanda lokacin shigowar saƙon ta yi sau uku da take turo masa a rana, sai ya duba waya don ganin isuwarsa gare shi, amma shiru, gashi ya kirkira wayar ta ɗagawa ya gagara. Ƙarshe ma ya ji ta a kashe. Ita kuwa Maryam ɓarayin waya sun ƙwace mata waya a Daidaita Sahu. Gidan ya zama na kurame, babu mai jin ya suke, sai dai in sun je gidan Anti Murja. Sukan yi ni. Anti Murja mace ce mai karamci, tana matuƙar kula da Rahama. Tunda aka sanya bikin Maryam take shirya su tare da tsuma su. Ita kam Rahama ba ta son take shan magungunan, wahalar da ita suke yi. Ranar wata Asabar Maryam ta je gida, Rahama ta ɗauko wayarta tana danne-dannenta. A haka bacci ya ɗauke ta, ta bararraje tunanin ita ɗaya ce a gidan. Mai gadi yana gate, kuma in za a shigo sai an danna ring bell ta falon. Iya wata bakar amulis ce a jikinta da tirikwata, ta yi ɗaiɗai abinta tana ta baccinta hankali kwanci. Ya buɗo ƙofar ya shigo tare da mayarwa ya rufe, ƙamshi mai daɗi da kashe jiki ya ziyarce shi. Ya rinƙa bin kusurwar falon da kallo tare da zubawa TV idanu. Wani American film ne yake ta yi shi kaɗai. Ya sake janye injin idanunsa tare da sauke su kan kujerar da take kwanci. Ya kafe ta da idanu, zuciyarsa tana wani tsalle tana dawowa ƙirjinsa. Ya sake gyara tsayuwarsa yana kallon ikon Allah. Gabansa na ci gaba da faɗuwa, ya matsa gare ta da muguwar mutuwar jiki da mamakin irin girma da cikar da yarinyar ta yi.
Ashe dai hoto baya bayyana zahirin mutum. Kullum cikin bin hotunan ta yake a status, ga abin kallon nan. Tsugunnawa ya yi daidai fuskarta yana yi mata kallon ƙurilla. Mugun mamakin yadda ta cika ta tumbatsa yake yi, yaushe rabansa da wannan baƙauyar yarinyar ta ni 'yar kale. Yarinyar da ya raina ya kuma tsana fiye da kowace mace a duniya. Yarinyar da yake jin ba zai taɓa iya rayuwa da ita ba a baya. Tabbas saura ƙiris ya tafka kuskure, da ya yi gigin sakinta a wancan lokacin. Murmushi ya miƙe ya shige cikin ɓangarensa. Ya buɗe ya shiga ya saki baki yana kallon ikon Allah. Komai na fat ɗin a gyare a shirye tsaf, hannu ya kai ya lakaci tiles ɗin babu alamun ƙura ko kaɗan. Ya sauke ajiyar zuciya ya cire kayansa ya nufi bathroom. Shi ma sai ƙamshi yake ya yi wankansa ya buɗe kayan da ya zo da su. Ya ɗauki wani wando tirikwata da farar vest ya sa ya zauna, muguwar yunwa yake ji, rabansa da abinci mai nauyi tun jiya. Miƙewa ya nufi ƙofar fita a ɗakin, tun fitowarsa yake jin wani ƙamshi na ziyartar hancinsa. Ya tsaya yana jin ta ina wannan ƙamshi yake fitowa. Jin daga kicin ne ya sa shi takawa ya tsaya jikin ƙofar kicin ɗin da take a buɗe. Ya zuba mata idanu, ta juya baya da hijabi maroon har ƙasa a jikinta. Ta sanya earpiece a kunnenta tana bin wata ƙasida tana juya miyar da take soyawa tare da buɗe ɗayar tukunyar. Ta murɗe gas ɗin ta ɗauki plate ta zuba kuskus ɗin ta zuba miyar a wani kwanon miya na kas ta ɗauka tare da juyowa. Sakin abincin ta yi a tsorace tare da yin baya tana furta a'uzu billahi. Tana neman hanyar fita babu, kawai sai ta makale jikinta a kicin cabinet ɗin, jikinta yana rawa. Fuskarsa a ɗaure ya fara tako kicin ɗin, ita kuma tana ƙara buɗe ido a kansa ta sauke ajiyar zuciya tare da bin bayansa da kallo. Ganin ya buɗe fridge ya ɗauki juice na kwali da cake da biskit. Kafin ya juyo tuni ta kai ɗakinta ta datse ƙofar ta cillar da hijabin a tsorace saboda Allah ya jarabce ta da mugun tsoro, musamman da take ita daman tun da can firgitacciya ce. Waya ta lalubo ta kira nambar Maryam bata ɗaga ba sai ta Anti Murja. Ta kira ta ɗaga da murmushi ta ce, "Amarya, yau wayarki a kashe." Numfashi ta sauke ta ce, "Anti ya dawo ne?" Dariya ta yi ta ce, "Tunda kika gan shi ya dawo mana Rahama. Ɗazu ya kira ni ya ce ya dawo tun jiya a Abuja ya kwana, yau ya ƙaraso gida. Na tambaye sa kina ina ya ce ya barki a falo kina bacci." Wata sahihiyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi ban ji shigowarsa ba, sai kawai ganin sa ne a kicin." Kin tsorata kenan. Dariya ta yi ta ce, "Aikin sanni da tsoro. Allah har abincin na zuba, ni har ya zo ya buɗe firij ban yarda shi ne ba." Murmushi Anti Murja ta yi ta ce, "Ke kan Ubangiji ya halicce ki da tsoro. To ga dai mijinki nan ya dawo. Ki yi ta haƙuri kuma kar ki rinƙa biye masa. Kin san shi da saurin fushi, sai dai ba shi da riƙe abu a ransa, yana da saurin sauka." Cikin faɗuwar gaba ta ce, Ni tsoronsa nake ji." Daidai buɗe ƙofarsa ya shigo ta yi saurin aje wayar, ya tako ya iso ya ɗauki wayar yana duba lambar da ta kira ya kalle ta ta sunkuyar da kai. Ta yi tunanin zai yi mata magana, maimakon hakan sai ta ga ya kaɗa kai ya fice da wayar. Nan jikinta ya mugun sanyi, ta yi kamar ta bisa sai ta ga rashin dacewar hakan ta koma ta zauna zuciyarta na kai kawo. Neman waje ta yi ta zauna, ga yunwa na addabarta, ga fargabar irin zaman da za su yi da shi, musamman yanzu da zai ke kallonta matsayin wacce ta riga ta raina shi. Numfashi ta sauke lokacin da ta ga ya sake buɗo ƙofar ya shigo, hannunsa ɗauke da leda da kuma plate na abinci. Ya ajiye saman ɗan teburin da ke gaban gadon. Ya sake kallonta kanta a ƙasa ya yi ajiyar zuciya ya juya sai da ya kai ƙofar fita sannan ta tsinkayo muryarsa ya ce, "Ki ci abinci." Daga kai ta yi ta kalli inda yake da sauri, ya riga ya fice har ma ya ja ƙofar. Hakan ya sanya ta jinjina kai, zuciyarta na ayyana mata duk yanda aka yi akwai abin da ya shirya, shi ya sa ya biyo mata ta bayan gida. Tana jin yunwa shi ya sa ta tashi ta janyo ledar ta buɗe, ƙamshin gasasshen naman rago ya daki hancinta, ta lumshe idanunta. Tun kafin ta kai bakinta ta fara haɗiyar yawo, ta ɗauki ɗaya ta sanya a bakinta. Daɗin naman na musamman ne, hakan ya sanya ta zagewa ta ci sosai ta kora da lemon da ke cikin ledar. Ta yi hamdala tare da miƙewa ta yi alwalar magariba. Da ake ta kira ta ja abin sallah ta tayar da sallah, bayan ta idar ta zauna tana addu'o'inta tare da faɗawa Allah buƙatunta da fatan ya kawo mata mafita ta alkhairi. Bata tashi a gurin ba sai da ta yi isha'i da wutiri, sannan ta miƙe ta naɗe ta fara shirin kwanciya tare da janyo wayarta ta kunna ƙira'ar Shuram tana sauraro tare da bin wasu ɓangarori na suratun Nisa'i da take sauraro. Da haka bacci ya ɗauke ta, cikin baccinta ta rinƙa ganin haske a idanunta, ta fara buɗe su a hankali. Har ta buɗe su tar a kansa yana tsaye jikin ƙofar sanye da jallabiya wadda duhu bai ba ta damar tantance kalarta daga fari ko milik ko ash ba.
Sake mayar da idanunta ta yi ta rufe cikin faɗuwar gaban da ta kasa control ɗinta. Ta jiyo sautin muryarsa can ƙasan makoshinsa ya ce, "Ki same ni a ɗakina, ina son magana da ki." Ficewa ita kuma ta yi kasake da mamakin yadda aka yi ya san ta buɗe idanunta. Ba ta da mafitar da ta wuce ta tashi ta sanya hijab ɗinta ta je kiran da yake mata. Tunda ta san wahala za ta sha idan ya waiwayo ta. Ko furucinsa ya fi dukan dorina ɗaci gurinta. Kasancewar duk kalamansa gare ta ba sauƙaƙawa ba ce, ƙuntatawa ce ga rayuwarta. Hijab ɗinta ta sanya jalbak ta buɗe ƙofar, ƙirjinta na lugude saboda fargaba me za ta je ta ishi. Ta ɗauki minti kusan 15 kafin ta iya ɗaga ring bell ɗin ƙofar. Can ƙasa ta jiyo muryarsa ya ce, "Ki shigo." Buɗewa ta ta sanya ƙafarta da bismillah haɗi da sallama a haɗe. Yana zaune ƙasan gado kan sallaya yana daddanna system. Ta samu wuri ta tsugunna, shiru ta ci gaba da wanzuwa tsayin lokaci. Ko arzikin ɗagowa ya dube ta bata samu ba har sai da ƙafarta ta fara tsami. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Hamma Maccido, gani." Sai lokacin ya janye hannunsa daga system ɗin, ya kwantar da kansa saman gadon, ya saƙale hannunsa biyu a cikinsa kamar mai son tuno wani abu. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa, can ta ji ya ja numfashi ya ce, "Tashi ki je." Da sauri ta dube shi tana son magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Shut up, Rahama, get out from my room." Miƙewa ta yi da wata muguwar kasala, idanunta ya cicciko da ƙwalla. Ta nufi ƙofa, a ranta tana ayyana wannan wani irin wulaƙanci ne. A je har ɗakinka a taso ka a ce ana son magana da kai, ka taso ka zo don cika umarni, amma a yi maka korar kare. Ranar bacci shine kawai ya saci Rahama bayan raba dare tana kokawa rayuwarta da Muktar matsayin miji da mata. Shi mutum ne mai jizgi da wulaƙanci, ita kuma zuciyarta ba ta ɗaukar wulaƙanci. Ko da safe bata tashi da wuri ba saboda bata samu bacci da wuri ba. Sanda ta duro ma 8 ta wuce, da ke ba ranar makaranta ba ce, wanka kawai ta yi ta shirya cikin doguwar riga, ta fito ta shiga kicin ta ɗora breakfast. Tea ta dafa, ta soya doya da kwai, ta yi mata miyar tumatir da manja, ta yanka hanta da miyar ta jere a dining, ta gyara falon da kicin ɗin. Ta kunna turaren wuta, ta sake wanka, ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa ɗinkin fitted gown. Ta yi masifar kyau, ta gyara dogon gashinta. Ta ɗaura ɗan kwali, sannan ta maƙala ɗan kunne, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi da tsadar gaske. Ta buɗe ƙofar ta fito tana tsotsar sweet, sai da ta ɗan ja birki ganinsa zaune a falon. Ƙamshin turarenta ne ya sanya shi ɗagowa, sosai yake son ƙamshin, inda ya ji shi sai ya waiwaya. Idanunsa ya sauke a kanta, zuciyarta na harbawa da ƙarfi, ya sake saita gilas ɗin idanunsa a kanta. Ita kuma ta tako a hankali ta iso gare shi, ta rusuna cikin ladabi ta ce, "Hamma Muktar, ina kwana?" Yanda ta kira sunan shi cikin wata kasalalliyar murya sai ya ji wani yar a jikinsa. Da ƙyar ya iya haɗiyar yawo ya ce, "Kin tashi lafiya, Rahama?" Sosai ta ji wani irin sabon abu, sabon yanayi, tunda take da shi bata taɓa samun kalma mai taushi daga gare shi ba sai yau. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta, shi kuma ya ci gaba da kallonta. Yana jin yadda sautin bugun zuciyarsa ke ƙaruwa tare da karɓar wani irin saƙo mai wuyar fassarawa daga gare ta. A hankali ta miƙe ta ɗauki plate ta haɗa abincinta, ta ɗauki kwaf ta zuba tea. Za ta bar gurin ya sanya hannu ya riƙo gefen rigarta. Ta tsaya ba tare da ta juyo ba, ya ja numfashi tare da motsa labbansa a hankali ya ce, "Kin gama makarantar ne?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Sauran mu project shi ma mun yi nisa, sai a tura mu end practice." Shiru yayi yana juya cokalin cikin kwaf, can ya ɗago ya ce, "Ina son mu koma tare ne." Da sauri ta ɗago har tana sakin cokalin hannunta. Ya zuba mata idanu, ba za ta iya jurewa ba. Shi ne ya sa ta ƙas da kanta ya ce, "Ko baki so?" Da sauri ta kaɗa kai, ya zuba mata idanu tsayin lokaci kana ya ce, "Me yasa?" Sake ɗaga kanta ta yi, idanunta ya kawo ruwa, ta miƙe za ta bar gurin. Ya yi saurin riƙota tare da janyo ta ya zaunar da bas a cinyarsa. Ya sanya hannunsa duk biyun ya rungume waist ɗinta. Ya lumshe idanunsa, wani mayan yanayi mai saurin jirkita masa lissafi yana saukar masa. Muryarsa na rawa ya ce, "Ba ki son kasancewa da ni inuwa ɗaya ko?" Da sauri ta girgiza kai. Ya buɗe ido sosai a kanta har sun canza daga fari zuwa ja ya ce, "To me?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, Ina jin tsoron." To masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna 'Yar Kale, wanda Fauziya Tasiu Umar, Ummu Hairan ta wallafa. Nake karanta muku yake zuwar muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novel. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba masu sauraro.